Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na huta na dawo. Ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sai magana ta biyu da nake so na yi. Maganar abin da aka dinga malamai wasu shiɗanu sun ƙirƙiro wani lamari yana ta trending, ana ta jujjuya shi, ana ta jujjuya shi, wai takalmin annabi ya fi kowa. Wasu suna cewa ya fi kowa, suna cewa bai fi kowa ba. Wasu suna ganin a cikin haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin haka ma har aka samu wani tsinanne, ɗan tsinanniya, jikan tsinannu, asalin tsinannu, ya je ya zagi manzon Allah akan wannan matar. Ya kamata musulmi mu mai da hankali akan abin da ya shafe mu, akan abin da zai ciyar da addini gaba, ba abin da zai kawo rabuwar kai ko kuma tashin hankali. Yanzu misali muna ta gaddama akan takalmin annabi, kuma muka ɗauki wannan abun muka kaurara shi. Duk da ni ma ina daga cikin waɗanda suke ganin cewa takalmin annabi ya fi kowa. Tunda duk abin da ya fito daga manzon Allah ba a haɗa shi da komai. Ba a haɗa shi da komai ko menene. Kuma hadisi ya tabbata sahabbai suna neman albarkar kayayyakin annabi, kamar irin su gashinsa, kamar irin su tufafinsa, hatta gumin jikinsa. Kaga duk wani abu ne wanda yake walillahi wa izzul abdi izzu malikihi. Don haka girman bafade girman sarkinsa. Kaga wannan takalmi da shi aka je fada Allah. Amma ni ina kallon cewa ba shi ya kamata a ce mun mai da hankali a kai muna ta tattaunawa, wannan ya ce ba haka ba, wannan ya ce kawo hujja, wannan ya ce. Ni a ra'ayina idan aka ce wannan girma ne na annabi, ba na buƙatar a ce sai an bani hujja, hadisi ko aya. Ai girman annabi, girman kayan annabi girmansa. Amma ga mai hankali. To bai kamata a ce mu tsaya muna tattauna waɗannan abubuwan ba, ba su ya kamata a ce mu tattauna a kai. Ga abubuwa nan waɗanda ya kamata mu tattauna a kai, mu mai da hankali wajen ya za a yi mu haɗa kan al'ummarmu. A haɗa kan al'umma shine abin da ya kamata musulmi ya mai da kai, amma ba a yi ta magana akan yanzu takalmin annabi wanda suka ce bai fi kowa ba, menene hujjarsu? Su ma ba su da ita. Ba su da ita. Ƙarshen ta dai ka ce walaƙad karramna bani Adama da Allah ya ce Allah ya girmama ɗan adam, shine iya hujjarka. Amma baka da wata hujja da zaka ce takalmin annabi bai fi kowa ba. Waɗanda suka ce takalmin annabi ya fi kowa, su ma abin da za su kawo ba su da hujjar da za su ce ya fi kowa. Iyaka dai soyayya ce take ja a faɗi wannan magana. Kuma mu kamar yadda muka faɗa, duk wani abu da ya zo daga annabi mai girma ne. Mai girma ne. Mai girma ne. Saboda takalmin ya je fadar Allah, mu kuma ba wanda ya je. Kaga dole ka yarda wannan takalmin ya fi ka. Takalmin nan a ƙafar manzon Allah Jibril ya zo ya kawo wahayi. Kaga wannan takalmin ya fi ka. Kai menene? Kai ni da ma Allah ba mutum ya yi ni ba a takalmin ne ma da na ji daɗi. Zo ai ta rigima a kaina, to amma rigimar ba ta da amfani. Don haka musulmi mu haɗa kai, mu mai da hankali wajen janyo ‘yan uwanmu waɗanda ba musulmi ba su shigo musulunci. Amma mun tsaya muna ta wancan ƙarya kake, wancan a cikin musuluncin, wallahi wanda ba musulmi ba zai shigo. Wallahi wanda ba musulmi ba ba zai shigo ba. Wallahi wanda ba musulmi ba zai shigo ba. Ni ba malami ba ne, almajiri ne, amma dai babu inda Allah ya ce mu tsaya mai ta saɓani. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Mu tsaya akan igiyar Allah gaba ɗayan mu, kada mu rarraba. Takalmin annabi ne igiyar, la ilaha illallah ita ce. Dan Allah mu mai da hankali akan haka. Amma duk da kasancewar shi wannan tattaunawar da muke ba wani amfani sai dai rarraba hankali da raba kai. Ya kamata mu gane. Dan Allah, ina sake roƙon ‘yan uwanmu masu kallon mu a cikin wannan shiri. Idan yau ka fara shigowa a wannan tasha tamu ta Anata Hausa TV, to ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, sannan ka danna wannan alamar ƙararrawa, sannan kuma ka yi mana sharing domin ‘yan uwa musulmi su gani su amfana. Sai magana ta ta ƙarshe ita ce akan wannan goman ƙarshe da muke ciki da ake ƙiyamun laili da kuma tahajjudi.